الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a wannan tasha mai albarka, tasha Afirka TV 3, a wannan wato ainihin zango namu na wannan shiri mai albarka mai suna Garkuwar Musulmi, a inda nake mana sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Babu shakka idan yan uwa ba za su manta ba, a shirin da ya gabata mun ɗauko wani bayani mai muhimmanci, lokaci ya mana halin shi, duk da cewa mun kai ƙarshen shi, amma dai muna da buƙatar ɗan ƙara yin tambihi da faɗakarwa. Shi ne game da wannan addu'a ta mutumin da ya samu kanshi a cikin faruwar wani abin da bai so ya faru ba. Misali, a ce wani ya so ya ci jarabawa sai ya faɗi jarabawa, wani ya so ya ci riba a kasuwa sai ya samu ainihin tasgaro, wani bai so ya game da wata dangin rashin lafiya ba, wanda ko da ƙaddara Allah na kawo abin, amma kuma akwai nau'i na rashin ɗaukar wasu matakai sai abin ya zo ya faru. To sai kuma yanayi ya zo wanda za a samu kai cikin nadama, to ya za a yi? To shine wancan abin da muka karanta na wancan hadisin na cewa asali a rayuwa idan za ka shiga komai to zaɓi abin da zai maka amfani, sannan ka nemi taimakon Allah, sannan kada ka sa kasawa a ciki. Kaga wannan yana nuna cewa za ka zaɓi abu mai amfani, za ka sa himma, sannan za ka kori kasala da kasawa daga ainihin rayuwarka. To kaga ka yi duk abin da kake iyawa, zaɓar abu mai amfani, ƙoƙarin tsayawa ka ga ka nemi taimakon Allah cikin abin, sannan kuma ka sa himma yanda ba za a samu kasawa ba, ba za a samu ainihin tasgaro ko matsala ba. To waɗannan matakan su ne abin da ke wajibi a kanka. To ka ɗauki mataki, sai kuma wani abu ya zo ya faru wanda kishiyar abin da kake fatan ya faru, to ya za ka yi? To a lokacin ne sai ka koma ka ce ƙadarullahi, wato ƙaddara ce ta Allah, wa ma sha'a fa'al, kuma abin da Allah ya ga dama yake aikatawa. Wato nan ana so ne a ce kada kai kwance ka ƙi ɗaukan mataki, kada ka ƙi ɗaukar mataki na neman taimakon Allah, kuma sannan ka saki jiki ka zuba kasalarka da sakacinka yadda kake so. Sannan idan abu ya faru ka zo ka ce ai kaddara ce ta Allah. Eh, mun yadda kaddara ce ta Allah, amma ba kaddarar da kai za ka dogara da ita wajen gudanar wannan abin da ya gudana ba. Wannan yana gudana su da dama yan uwa a rayuwa, kamar direba ya san bai da kyakkyawar taya ya hau titi ya ta rangada gudu 160 170, kamar mutumin da ya san bai sa takalmin kirki ba ya tattaka hanyar da ke da ƙaya, kamar mutumin da ya san bai da guzuri kuma ya hau mota ya ce zai yi doguwar tafiya, musamman abin da bai zama wajibi a kan shi ba. To anan ana buƙatar bawa ya ɗauki mataki tukunna na yanda zai ga ya yi maganin matsalar shi, sannan ya nemi taimakon Allah a cikin wannan ɗaukar matakin, sannan kada ya sa kasala ko kasawa. A lokacin ne idan wani abu ya faru zai ce ƙadarullahi wa ma sha'a fa'al, ƙaddara Allah, abin da Allah ya ga dama yake aikatawa. Dan kada mutum ya sakaci ya yi abin da ran shi ke so, daga baya dawo ya ce ai ƙaddara Allah ce. To anan ba a kafa hujja da ƙaddara, anan kai tsaye laifinka ne, duk da mun san ƙaddara ce ta Allah. Kamar yadda wani mutum ya zo ya sata a zamanin Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, za a yanke mishi hannu, ya ce ya amiral mu'minin, ƙaddara ce ta Allah. Amirul mu'minin Umar ya ce to mu ma za mu yi amfani da ƙaddara Allah mu yanke maka hannu, tunda ƙaddara Allah ta kai ka zuwa ga yin sata, kaga sai mu yi amfani da ƙaddara Allah mu ma mu yanke maka hannu. In mun yanke mu ma sai mu ce maka ƙaddara ce ta Allah. Yan uwa musulmi, wannan ƙarin bayanin na yi shi ne saboda gabar na da muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin rayuwarmu ta yau da kullum, kuma so da dama mutane sukan ƙi ɗaukar matakin da ya dace su dawo su dogara da ƙaddara Allah subhanahu wa ta'ala wajen gudanar al'amura. Allah maɗaukin sarki imana dacewa. To gaba ta gaba shine wato addu'a da ya kamata a yi ma mutumin da ya samu ƙaruwa ta haihuwa.
Wanda Allah ya taimake shi da samun ƙaruwar haihuwa, ɗa namiji ko mace, to akwai addu'a da ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi, ta tabbata daga ɗaya daga cikin wato magabata. Ita wannan addu'a bata zo a hadisi na manzon Allah ba, amma ta zo daga bakin ɗaya daga cikin magabata wanda ake ce ma Al-Hasanul Basri, wanda wato ainihin yana daga cikin magabata na ƙwarai waɗanda ake amfani da maganganunsu. ‘Yan uwa musulmi, wannan addu'a shine idan aka yi mutum haihuwa, za ka ce da shi: barakallahu laka fil mawhubi, fil mawhubi laka, wa shakarta wahiba, wa balaga ashudda, wa ruzikta birru. Sannan shi kuma wanda aka yi ma wannan addu'a sai ya ce: barakallahu laka wa baraka alaika wa jazakallahu khairan wa razaqaka Allahu mithlah wa ajzala thawabak. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri yake cewa lokacin da wani ya tambaye shi an min haihuwa me ya kamata a ce min, ko kuma an ma wani haihuwa me ya kamata a gaya mashi, sai ya ce zaka ce: barakallahu laka, Allah ya maka albarka, fil mawhubi laka, cikin kyautar da aka baka, abin da Allah ya baka kyauta. Sannan wa shakartal wahiba, sannan Allah ya taimake ka ka zama mai godiya ga wanda ya ba da wannan kyauta, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wa balaga ashuddahu wa ruzikta birru. Wato kuma sai ka ce mutum ina roƙon Allah ya sa wannan yaron ka ga girman shi, sannan kuma Allah azurta ka da biyayya daga wajen shi. Shi kuma wanda aka yi wannan addu'a sai ya ce Allah ya maka albarka, Allah ya albarka gare ka, Allah ya albarka wato ainihin a cikin al'amuranka, sannan Allah ya saka maka da alkhairi, sannan Allah ya azurta ka da kwatankwacin abin da ya bani, sannan Ubangiji ta'ala ya girmama ainihin ladanka. Abu na gaba shine abin da ya kamata mutum ya faɗa domin ya yi ma 'ya'yan shi addu'a, musamman irin abin da ya shafi neman tsari. Wani lokaci yara ba su iya yin addu'a da kansu, to yana da kyau sai mutum ya zama yana yi masu addu'a da abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin addu'a ko yana neman tsari, yana neman ma Al-Hassanu da Al-Husayn tsari. Sai ya ce: u'idhu kuma bi kalimatillahi tammati min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. U'idhu kuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Manzon Allah ya kasance yana neman ma Hassan da Husaini tsari daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wato akan waɗannan ababe waɗanda ya ambata a cikin wannan hadisi. Yana cewa u'idhu kuma, ina neman maku tsari, bi kalimatin lahi, da kalmomin Allah, attammati, waɗanda suka cikakku, min kulli shaitanin wa hamma, daga dukkan wani shaidani, wa hamma, da kuma wato ainihin abin nan kwari ko dabbobi waɗanda suke masu guba waɗanda za su iya cutar da mutum, kamar irin su kunama, kamar irin su maciji da makamantan irin su waɗanda suke da guba da za su iya fesa wa mutum ko su cije shi ya samu kanshi a cikin matsala. Sannan wa min kulli ainin lamma, da kuma ina neman maku tsari daga dukkan wani ido wanda yake da kambi, kamar mutumin da ke da kambin ido ko kambin baka. Waɗannan ababe ne waɗanda suke tabbatattu. Akwai mutumin da in ya kalli abu ya yaba, to sai abin ya gamu da matsala. Da ya kalli yaron kai ce ka aiko yaron nan yana da kyau, to abin da ya kamata sai ya mai da abin zuwa ga mashi'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Masha Allah, wani mutumin kirki ne, masha Allah, wani ai yana da kyau. To wani lokaci da an faɗi abin zalla, to sai abin ya zama ya yi tasiri.
Sai ka ga ko yaro ya kamu da rashin lafiya ko wata matsala ta zo ta same shi. To ana son mutum ya nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga ire-iren waɗannan. Sannan babu mamaki ka kai ziyara ga ainihin mara lafiya. Menene addu'ar da ake yi idan an ziyarci mara lafiya? Daga cikin waɗannan addu'o'i akwai la ba'asa tahurun insha Allah. La ba'asa tahurun insha Allah. Ka je ka ziyarci mara lafiya na cikin halin rashin lafiya, sai ka ce mishi la ba'asa tahurun insha Allah. Kamar babu komai, kai haƙuri, ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah. Wannan ciwon naka tsarki ne zai zama in Allah ya yarda. Wato irin abin da za ka ga ana ba da haƙuri, Allah sarki wani, to a yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara da sauransu. Sannan mutum daga cikin waɗannan addu'o'i mutum zai ce as'alullah al'azima rabbal arshil azima an yashfiyaka. As'alullah al'azima rabbal arshil azima an yashfiyaka. Mutum zai karanta wannan hasso bakwai. Ma'ana as'alullah al'azima, ina roƙon Allah al'azima wanda yake mai girma, rabbal arshil azima, ubangijin al'arshi wanda yake mai girma, an yashfiyaka, ya baka lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna duk mutumin da ya je gaida wani mara lafiya sai ya yi wannan addu'a so bakwai, manzon Allah ya ce to Allah zai bashi lafiya, matuƙar rashin lafiyan nan ba ta ajali ba ce. So da dama za ka ga ana cewa ga wata addu'a wadda in an yi kaza zai kasance. To amma inda matsaloli suke galibin lokuta shine za a yi addu'ar ba a hankalci mai ake cewa ba, ko ba a hararo ma'anar, ko kuma babu imanin cewa Ubangiji ta'ala zai iya ba da wannan wato ainihin abin da ake nema. To da ƙarshe sai a kasa samun abin da ake so. Da haka so da dama idan aka ce ga wata addu'a kaza zai faru in an yi ta, to kada mutum ya ce bari mu jaraba mu gani. To in ka ce jarabawa za ka yi, sai Allah ya baka da jarabawa ka. Ma'ana kana so ka tasta, wato ka yi testing na abin, ka jaraba ka ga abin zai yiwu ko ba zai yiwu ba. A'a, kawai zai yiwu, tunda dai manzon Allah ya faɗa, kuma daga Allah aka ce, kuma Allah ne zai yi abin, shikenan kawai ka yanke cewa Ubangiji ta'ala zai iya yin wannan abin. To akwai falala ga mutumin da ya ziyarci mara lafiya. Wannan falala, 'yan uwa musulmi, ita ce abin da za mu tattauna a lokaci na gaba insha Allahu ta'ala. Kafin wannan lokacin sai in ce da mu wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.